To duk wani labari da zai zo wanda ya zai abin ya faru a cikin jama'a kuma ya zanto babu wanda yake ba da labarin sai wani mutum ɗaya, ya kamata a yi shakkarsa. Ko ka ji wani labari an ce a Kano an yi wani abu babba, ko a wani shahararren mutum, fitaccen mutum mai mahimmanci a ce ya rasu. Amma sai ka duba irin wannan kafofin watsa labarai ɗin na social media, sai ga wasu ne ɗaya suke ta faɗa, kowa baya faɗa, a dole kai shakka. Duk inda ka duba sai ga su suka faɗa. To ina sauran kafofin watsa labarai? Ya kamata su yi ta faɗa, amma ba wanda yake faɗa sai abin nan. To duk wani labari wannan ma'auni ne zai gaya maka haka, ma'auni ne ya kamata ya zanto ya watsu. Kawai mutumin da harsashi 38 za su shiga kansa, ya kamata kafin ma a je ana wani gwaje-gwaje su kansu sojojin su yi ta faɗa, kaga mutumin nan harsashi 30, amma mutumin nan kansa lafiya. Ya kamata sojojin ma da suka yi abin a ji suna ta magana. Da wani abu ne da dole dole ya baka mamaki. Sannan da suka kwashe shi an kai shi wani guri, can ma duk inda aka kai shi jama'a ne, ba shi kadai, duk inda ya rayu da jama'a yake, harsashi 38 ya shiga kan mutum. Ba ƙwanzane, ba komai, ba. To duk wani labari wanda ta tawafaru himamu ala naqli, kuma yanzu yadda social media take yada abin nan, ko su can Iranawan ai suna yada labarai kuma ana yada shi, da su ma sun ta yada, da duk mun ga gani jaridun Iran duk sai ta bugawa, gashi an ga wani mutum da su ma duk ƴan uwansa ne masu ƙare-ƙaren, amma kuma wannan ƙarya ta yi girma ne, ba za su iya ta ba. Su ma sun saba irin wannan, to amma wannan ta musu girma gaskiya, ba lalle su iya ta ba. To ƙa'ida ce wannan, duk abin da ta tawafarul himam ala naqlihi, ana so a ji irin labarin kowa ya ta faɗa, ya ta faɗa, saboda wani abu ne da ya riga ya bazu ya bayyana, amma sai mutum ɗaya da yake ta maimaita shi, ta maimaita shi. Da dole dole in baka ce ƙarya yake baka yi tawakkufi, ka ce kai ni dai na tsaya nan. Abul Hasan Ali ibn Muhammad Al-Lakhmi Al-Maliki mai littafin At-Tabsira a mujalladi na 2 shafi na 499 zuwa 500 yake cewa fal imamu ba'da ikhbarihim ala thalathati awjuhin, bayan mamu sun gaya wa liman cewa sallan mu bata cika ba, to yana da fuska uku. Fuska ta farko, imma an yadhkura annahu lam yutimma, ba da ya tuna cewa fa bai cika sallan nan ba, shi ma ya tuna. Aw yabqa ala yaqinihi, ko ya tsaya akan tabbacin shi ya cika sallarsa, aw ya shukku ya tababa, ba zai wuce haka ba, ko da ya tababa ko ya dawo ko ya tsaya akan yaqininsa, ko kuma ya tuna. Fa in tadhakkara, in ya tuna, salla raka'ataini atamma wa lam yukallimu, sai ya salla raka'a biyu ba sai yayi magana da su ba, tunda in ya tuna ai sallah ake, ba zai magana ba, tunda ya tuna yanzu sallah yake ciki, ba sai ya musu magana ba, kai ya ce shi ma sai ya tambaye a sadaka a sadaka, a'a, tunda ya tuna shikenan sai aiki da tunawarsa, ba sai ya yi magana ba. Wa ikhtulifa idza baqiya ala yaqinihi hal yutimma bihim aw yansarif. To suka ce idan kuma ya tsaya akan shi sallar shi ta cika, amma ma mu fa sun ce sallah bata cika ba, shin zai cika musu ko ku kawai tafi ƙyale su, tunda shi yana da tabbaci sallah ta cika abunsa. Ibn al-Qassar ya hikaito magana biyu daga Malik, wata magana ta ce ya cika musu, wata magana ta ce a'a, tunda shi yana da tabbacin sallar ta cika, shi kenan ya tafi kowa ya cika sallarsa da kansa. An gane? Wato shi ya tafiyarsa su tura ɗaya ya cike musu sallah, ko kuma kowa ya cike da kansa, amma shi sallarsa ta cika ba zai ɓata sallarsa ba. Eh? A'a, wanda duk yake da yaƙini da ba ai sai ya aiki da yaƙinin sa ne. Eh?
Wani ya ce shi yana goyon bayan liman, shi kenan sai su fita su tafi sabi.